Akwai wani yaƙi da aka taɓa yi na tarihi wanda iyakar minti 38 kacal ya ɗauka sannan aka yanke shi. Da farawar yaƙin da gama shi an yi shi ne duka a minti 38 kacal. An yi yaƙin ne tsakanin ƙasar Zanzibar da Birtaniya wacce take mata mulkin mallaka. Yadda abin ya faru shine, ita Zanzibar wata ƙaramar ƙasa ce wacce take gefen teku. Sai ya zamana cewa sarkin Zanzibar ɗin wanda yake biyayya ga ƙasar Birtaniya, Sarki Hamad kenan, ya rasu. Wanda magajin shi wanda ake ma laƙabi da Sarki Khalid ya gaje shi, ya hau karaga ba tare da amincewa ita ƙasar Birtaniya ba. Duk da suna ganin kamar su ne suke mulkarsu a lokacin, sai suka ba da umarni Sarki Khalid ya sauka daga mulki. Shi kuma Khalid sai ya ƙi sauka, ya bijire ma umarninsu. To ai kamar yana ganin ba su da iko kan shi, sarauta ce wannan, duk da suke musu mulkin mallaka. Sai Khalid ya ƙi sauka, ya bijire ma umarninsu. Daga nan ne sai aka fara takun saƙa, inda Birtaniya ta ya sauka ya ƙiya. Sai suka ba shi umarni suna so ya sauka daga mulki cikin abin da bai kai awa 24 ba. Suka ba shi kwana guda kenan. Shi kuma da Sarki Khalid ya ji haka, sai ya tattara sojoji masu yawa kamar mutum 2,800 haka, sai ya shiga fada shi. Sai aka rufe fada, sojoji suka zagaye, suka zama cikin shirin yaƙi su ma, saboda sun san tunda Birtaniya ta ce za ta kawo yaƙi, za ta kawo. Yaƙin ya faru ne a ranar 27 ga watan Ogas na shekara ta 1896, inda da misalin ƙarfe 9:02 na safe sojojin Birtaniya suka iso cikin jiragen yaƙi. Dama ga inda suka yi targeting, inda fadar take. Suka ci gaba da lugudan wuta, halbi ta sama ta ƙasa. Da suka da ya samu suka yi nasara akan shi Sarki Khalid a wannan lokaci, suka ruguza fadar, gini ya ruguje. Shi kuma sai ya samu sa'a ya silale ya gudu daga ƙasai. A ƙasa da minti 38 ya gudu. Suka tabbatar da nasarar. Bayan minti 38 suka ɗauko wani sarkin suka ɗora su a karan kansu, saboda har a lokacin suna musu mulkin mallaka ne. Suka ɗora musu sarkin a karan kansu, wanda aka yi declaring cewa wannan shine yaƙi mafi ƙarancin lokaci da aka taɓa yi a duniya.